أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, magana ta akan alaƙar da ke tsakanin wasu hadisai guda hudu cikin tarin hadisai masu yawa a wannan janibin da kuma tsarinmu na zamantakewa a siyasance, a tattalin arzikance, a zamantakewa na iyali, a kowane irin janibi. Hadisan nan kowannensu tabbatacce ne. Hadithinmu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ku baiwa ɗan ƙwadago ladan aikinsa kafin guminsa ya tsane. Kalli maganar: a'tul ajira ajrahu qabla an yajiffa arquhu. Ku ba ɗan ƙwadago ladan aikinsa, ku biya shi kafin guminsa ya bushe. Kaga gumi anan ai ramzi ne kawai, ba ana nufin duk wanda ya aiki gumi zai tsatsafo ba ne. Wannan symbol ne kawai. Tayu yana aiki ma a cikin AC ne, amma ai abin da ake nufi ya aiki. To ku biya shi ladan shi kafin gumin ya tsane. Wannan hadithi Ibnu Majah ya rawaito, amma isnadinsa mai rauni ne. Na mun sani. To sai dai kuma hadisin na da goyon baya, shi yasa muka kawo shi. In ka tattara wasu hadisin sun goyi bayan shi. To wannan yana daga cikin tsarin malaman hadisi, ko da hadisi a karan kansa bai inganta ba, sai su to ai akwai wanda ya kama da shi a wuri kaza. Saboda haka sai a tattaro a ce to wannan hadisi ya tabbata a dalilin dangi da suka haɗu. Yau ai ko magana ce ai. In aka ce wani makaryaci ne ya ce kaza, aka ce kai ku rabu da shi in dan shi ne a tsurarsa, sai aka ce to ai wannan magana kuma wani ya faɗa, an ji irin tauri kaza, ko ba a gaya maka ba dole maganan ta ɗan fara samun ƙarfi ƙarfi a zuciyarka. Wannan shi suke kira taqwiyatul hadis da'if bi shawahidihi. To haka wannan hadisin yake, in ka karanto shi ka san da'ifi ne a tsurar ruwayar Ibn Majah, sai dai yana da ƙarfi a dalilin taron dangi da sauran hadisai suka yi. Hadisin na cewa me? Ku ba ɗan kwadago ladan aikinsa kafin guminsa ya tsatsafe. To tsaya tukun, shin wannan muna kiyayewa? Ka fara da wanda ka ɗauko a gidanka a matsayin ma'aikaci, ko tsohuwa da take aiki ta yi ma 'ya'yanka wankan wanke-wanke, ta wanke musu kaya, ta gyara musu pampas, ta yi wahala ko aike ta. Shin tsakaninmu da Allah muna sauke wannan haƙƙin da zarar lokaci ya yi? Ta yiwu wallahi lokaci ya yi bani da hali ne. To magana mai daɗi fa, ai wani abu ne. An taɓa samun lokacin da ka ce to lokacin biyan ki ma ya yi, saura kwana 5, amma gashi na baki saboda ihsani. Musamman lokuta na sallah idan suka taso, lokacin bukukuwa, ka fahimci haka, ka yi musu. Yaya kake ji a ma'aikata in aka biya ka kafin lokaci? Sai ka fara musu addu'a. To kai ma wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata ma wasu yadda Allah kyautata maka. To balantana ma'aikaci da zai yi aiki ya yi shekaru aru-aru a ƙibiyan shi, ko mutum mai sana'a ya yi maka aiki, ka sanya maka wannan aikin kuma ka ci amfanin aikin, amma baka biya shi ba, baka kyauta ma kanka ba. Shi ya sauke nashi, sana'a ce, kuma ka fahimci yana da wannan baiwar sana'ar, dan aka je gare shi yayi, baka biya shi ba. Mai dalilin ka? Aƙalla ka ba da uzuri, wani kaza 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 kaza. To nan da ya ce ka ba ɗan ƙodago ladan shi, ai ba sai ma'aikacin gwamnati ba, ai mai tuƙin mota al'ajir ne, ai wanda ka ce maka ɗinki ajir ne, saboda ya baka baiwar aiki, ka biya shi kuɗin shi. Mai shara, mai sassaƙa, mai rini, mai gyartanci, dukkanin abin da ka sani na rayuwar nan baiwa ce Allah ya ba wani ya iya, kuma kai ka san baka da ita, sai ka je aka samu exchange, kai ka rabu da kuɗinka, fasaharsa ta zo gare ka. Wannan abu ne muhimmin gaske. Har ta kai ya halatta ka saida min ainihin waya in ce ba zan biya ka da kuɗi ba, zan biya ka da buhun masara in kana so. Ba laifi ba ne, domin abin da ake bukata dai ya tabbata.
Sai dai in an fahimci akwai misali kamar ƙwaruwa ko cutuwa a cikin wannan, kuma sai a bincika a gani. Saboda haka hadisin mu na farko, ku ba ɗan ƙwadago ladansa kafin guminsa ya bushe. Tare da matsayin hadisin mun riga mun ji, amma hadisi ne sahihi a dalilin shawahid, taron dangi na sauran hadisai da suka ƙarfafa shi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na biyu, hadisin Abu Hurairata wanda ke cikin Sahihu Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a hadithi ƙudusi, Allah yana cewa azuzuwan mutane guda uku ran tashin alkiyama zan yi rigima da su. Allah na cewa mutane guda uku zan yi rikici da su. A'udhu billah. Su wane ne? Sai ce mutum na farko wanda ya yi amfani da sunana sannan ya yaudara. Wallahi tallahi billahi, wannan wayar babu irinta. Misali nake baku. Na rantse da Allah, wannan motar da zaka saya babu irinta. Wallahi wannan hulan na ɗinka maka ne da dare kaza kaza kaza, ba afatati ba ne, mai anga ne kuma menene. Mumini da ka rantse mai sai yadda da kai, dan a tunaninsa imaninka zai hana ka yin ƙarya, ashe ƙarya kuma kai. To Allah na ce, a ni ka fake da ni kai cuta? Shine ma'anar hadisi. Mutane uku zan yi rigima da sun tashin kiyama. Yau ko mutum ne da ya fi ka ƙarfi, ya fi ka kwanduwa da abin hannu, ya ce sai ya yi rigima da kai, ai sai ka ce da Allah ya haƙuri, faɗan da ya fi ƙarfinka sai a mai da shi wasa. Allah ta'ala ke magana. Mutane uku zan yi rigima da su ran tashin kiyama, wanda ya ba da suna ya yaudara. To haka waɗanda suke gidajen abinci, sai ga an sa halal food a ƙasashe da yawa. Wani ce wallahi malam suna sa halal food ɗin nan, amma ƙarya suke. Za ka sami shaguna a London misali, a ce da kai nan ana sai da halal. Ka oh masha Allah, halal, kai musulmi ne. Sun fahimci tunda musulmi masha Allah halal suke so, to mun samu ku, to sun shigo cikin wannan. Haka duk waɗanda za su zo su buɗe wata harka ko microfinance ko wace ce finance su shigo ƙasashen musulmi, za mu yi bankin musulunci, za mu yi kaza kaza. Ashe buƙatar su musulmi su amince su guji riba. Su burin su kawai musulmi potential market ne, kasuwa ce mai ƙarfin gaske, su samu kuɗin. Duk kun ba da suna kenan kun yaudara. Abu ne mai faɗin gaske. Ko duk wani ɗan siyasa da zai ce ainihin da kun zaɓe mu za mu kafa muku ma'aikata kula da addini, sai ka ce masha Allah, Allahu akbar, ashe ba gaskiya ba ne. To abu ne mai faɗin gaske. Kai ko mace za ka aure ta, ka je mata da sifar kai na Allah ne, taqi, khashi, abidi, amma kai manufar ka yaudara da cuta ne. Mutumin da ya ba da sunana ya jingina da ni ya yaudara. Ya hada da hatta masu ci da addini, al'aklu biddi, fake da addini a kawo kaza kaza misali. To saboda wannan hadisi ko kalli darasinsa, mutum uku zan yi rigima don tashin kiyama. Rajulun a'ta bi thumma ghadar, likulli ghadirin liwa. Masu yaudara kowanne suna da tuta din son tashin alkiyama. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce da mutumin da ya samu mutum ɗa ne, ya kama shi, ya sa masa sasari, ya bautatar da shi, ya sayar da shi yanda ake sayar da rago a kasuwar bayi, ya kuma ci kuɗin. Ka wulaƙanta 'yancinsa, sannan kuma ka karɓi kuɗin ka cinye. Na uku sai ce da mutumin da ya ɗauki ɗan ƙwadago, ɗan ƙwadagon nan ya yi aikin da zai yi, shi ya sauke nashi, sannan kai ka ƙi biyan shi. Ka iske mutum ya yi aiki, ya yi ma gwamnati aiki a matakin ƙaramar hukuma ko a matakin jiha ko a matakin federal, a hana wa mutum albashi wata 2, wata 3, yana da 'ya'ya da dangi, nauyi na kan shi rututu, sata kuma ba zai yi ba, ba ma zai roƙi wani ba, amma an hana shi. To wannan ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne. Masu mulki ku kiyaye. Wannan mutumin wallahi in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Ko abin da ake kira gratuity ko pension ko wane ne misali, wanda in dai mutum ya cancanta.
Sai dai kuma akwai azzaluman a ɗaya ɓarayin ai, masu cutan gwamnati, masu boca ta ƙarya. Suke yaron da ke shan nono har an murza masa ofa an bashi. Waɗanda ke cikin daftarin biyan su albashi sun daɗe da mutuwa, amma wani zai je ya yi ƙega da magas, ya maka hannunsa, ya kwashi kuɗin ya ci, baya tsoron Allah jalla jalalu. To duk abin da ka ci haramun ka ci, ba naka ba ne. Saboda haka shine mutum na uku. Da mutumin da zai ɗauki ɗan ƙwadago, shi ya yi ƙodagon, ya sauke nashi, amma ba a biya shi ba. Hadisi na uku, wato taurin bashi na wanda ke da hali, Annabi ya ce zalunci ne. Matsalul ghani zulmun. Matsalu shine Bahaushe ke cewa matsolanci. Don yawanci ɗa sai mu ce masa tsa, Ɗalha mu ce tsalha, Mutsallabi mu ce mutsallabi, Ɗaiba mu ce tsaiba, Ɗahara mu ce tsahara, har tsahari duk cikin sunan mu ne. Saboda mu ke da harafin tsa. To matsolanci da taurin bashi na wanda ke da shi zalunci ne. A wata ruwaya ma yana cewa ya halatta a taɓa mutuncinsa. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, amma idan an miƙa ka ga wani, to ka je ka bi. Misali, Zaidu yana bin ka naira 20. Zaidu, kai kuma kana bin Bakaru wannan 20 ɗin, sai ka ce, "Zaidu, ina so na biya ka, bani da 20, amma je ka gun Bakaru ya je ya biya ka." Shine Manzon Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallama, idan aka jirga ɗayan ku zuwa ga ɗaya, to ya bi ya je ya karɓo. Ya halatta. Ina bin ka, kace in je gun wani, sai in tafi wurinsa. Mushkilar ita ce, shi wanda aka je wurin shi zai yadda? Sai ce, "Me haɗa ka da ni? Me kawo ka wurina?" To abin da ya fi, kai da kake bin bashin sai kai wancan waya, "Wani, kuɗi na da Allah ka bashi, babu komai, an ware kenan." Matsalul ghani. Kar ku manta hadisin Jabir sahihi, inda sahabbai suka ce ainihin wani mutum ya mutu cikinmu. Baya cikin hadisan da na koro su nan. To amma me ya faru? Da wannan mutumin ya mutu, muka ce, "Manzo Allah, ai mai sallah." Ya ce ana bin sa bashi, ya ce ana bin sa dinari 2. Sai ce, "Dinari 2, ku je ku mai sallah, ba zan mai sallah ba." Abu Qatada ya ce, "Ya Rasulullah, ka yi sallan, zan biya." Sai ce, "Ka yadda bashin ya tashi daga kanshi ya hau kanka har sau uku?" Ya ce, "Na yadda." Tukun Manzo Allah mai sallah. Me ke nuna maka? Wato matsalar ka mutu da bashi, tare da bashi kuma wai hanji ne yana cikin kowa. Malamai sun ce an samu ruwayar da ke nuna sassauci. Annabi na cewa wanda ya ci bashi yana da ikon biya, bai biya ba, Allah ya sani, to Allah zai biya masa. To tsoron irin wannan, kada wani ya makale da wannan, ai ba komai, na shiga ƙwaryar Allahu Rabbul Alamina. Sai ka biya in dai da hali, sannan amma kai da kake bi, dan girman Allah ka yafe. Wa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Allah ka yassare mana. Hadithin mu na gaba shi kuma ya shafi zalunci ne da uba zai iya yi. Hadithin Nu'man ibn Bashir, tabbataccen hadithi. Nu'man ya ce babana ya kai ni gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce, "Ya Rasulullah, ga ɗana wato Nu'man, na yi masa kyautan bawa." Sai Annabi ya ce, "Sauran 'ya'yanka ka musu haka?" Sai ce, "A'a." Ya ce, "To mai da kyautar." A wata ruwaya, "Dan me za ka sa in zama shaida kan zalunci?" A wata ruwaya, "Ku tsoraci Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku." To ana samun iyaye da ke zalunci. Ɗanka ne, kai ka haifa, 'ya'yanka ne, ka keɓe wasu kamar 'ya'yan mowa, wasu kuma 'ya'yan bora. A Musulunci menene bora? Masu cewa wai ai mace kana iya ciyar da ita da gwargwadon status na gidansu. Ina kuka samu cikin almasadar na shari'a? Babu. Idan 'yar saraki ce, ka bata abinci na sarakai, 'yar talaka ka bata alakance. Wannan zalunci ne, la yajuz. Mace in ta zo gidanka, kai ana kallanta ne da irin hotonka misali. Saboda haka baya halatta. 'Ya'yanka ka yi adalci. In ba ka yi adalci ba, za ka mutu ka dasa wutar fitina a gidanka. Kuma dole ne ka magance ha dan ga abin da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: "Kar ka sa in zama shaida kan zalunci." Waɗannan hadisan kenan guda huɗu, alaƙarsu da siyasa a yau. Siyasa aba ce muhimmiya da ta kamata duk musulmi su shiga su yi ta. Illa iyaka akwai siyasa ta kasuwanci, akwai siyasa irin ta dabanci, akwai siyasa ta yahudanci, akwai siyasar neman suna, akwai siyasar kabilanci, akwai siyasa ta imani. To ita za ka yi.
Ita siyasar imani ita muke kira PPP, ba wata jam'iyya ba ce, la, ma'ana positive political participation. In ka fahimci wannan ma'ana, wato shiga siyasa da manufa mai kyau. An gane? To ka iya cewa irin wannan siyasa ina take a ƙasar mu a yau? In suka zo wurin malam, za mu shiga takara, mukan ce Allah ya muku albarka, Allah ya taimake, amma kar ku shiga da neman kuɗi. Shine siyasar kasuwanci. To Allah a ba mu rance naira miliyan 500, in mun ci zaɓe za a biya. Me ake nufi kenan? Misali, ko kuma ai tun shekara kaza ni ke riƙe da kujera kaza, neman suna kenan. Ai mu kabilan ba taɓa riƙe wannan kujeran ba, kaga kabilanci kenan. Ai mu yankin ba a samu wakilci ba, kabilanci kenan. Amma siyasar manufa ita ta kusa da musulunci wanda ya kamata a kiyaye. Sannan siyasa mu a yankinmu, subhanallah, sai ya zama tana da rukunai kamar guda shida. A siyasar mu yau sai da kuɗi, in baka da shekar ma ka fara. Ga yawan ƙarya, mun mai da shi abu wanda ya zama jiki, wanda baya halatta. Mun mai da shi kamar ka'ida ne sai an ci mutuncin juna, a shiga rediyo, a ɗauki sojin haya, a yi ta zage-zage. Ba a san mu da wannan ɗabi'ar ba, ba halin mu ba ne. Ya kamata mu gyara. Da kuma baɗala, har ana gani alamar rukunin siyasa ne a cashe, a yi rawa, karuwai su zo. Har wani ɗan uwa mutumin kirki ya zo takara, malami ne, to da gemu, sai suka ce za mu maganinsa. Sai da suka bari ya shiga mota, sai aka turo karuwa, sai ce a'udhu billah, ta ce a'udhu billahi, za ka ƙi mu kuma za ka mulke mu? In ya ce a'udhu billah, baya halatta ki zo kusa da shi. To menene haka wai? Subhanallahi alazim. Dole sai an yi rawa, an yi batala? Mu tsabtace siyasar dan tana da amfani, muhimmiyar aba ce da ta kamata a samu nagartattu su tsaya a kanta don tsare mutunci da dukiyar al'umma da jininsu da addininsu da ibadansu. Allah ka gyara siyasarmu, ka haɓaka tattalin arzikinmu. Daga ƙarshe tsokaci, kuma yi da hankali da tashoshin talabijin da ake ɗauko kwangilansu daga waje, suna amfani da Hausa, amma da kaga shigan shiga ce na banza. Manufar kawai ba Hausa kuke takama ba, to ga Hausar. Na kalli ɗayansu kwanan nan, ni ban san ma akwai su ba. Aka fito, ni yar arewa ce, na yi AB, kuma sai ga tana rawa, tana kiɗa, tana cashewa. Ma'ana ba Hausa kake takama, Hausan ake. Ko a nuno maka mata tsirara ka ji kuma suna yin Hausa. Wai me ake nufi? Wannan al'ummar tamu ake ne, mu ake targeting. To ku mai da hankali kan abin da 'ya'yanku kallo. Inna Allah sa'ilukum, zai tambaye ku. Allah ka ba mu ikon kiyayewa, ka kuma tsare mu. Sannan ka tambaye kanka tambaya ta uku, ta ƙarshen ƙarshe kenan. Ƙwayoyin da ake ta samu a Kano, su waye suke samar da wannan ƙwayar? Su waye ke tallata ƙwayan? Kuma me yasa sai Kano? Tambaya uku. Me yasa sai wannan yankin namu? Me dalili? Manufa ce? An samu gaba ne? To a mai da hankali. Shi yasa nauyi ne akan hukuma ta hana ƙwaya da fasadi da giya da duk abin da taɓa hankalin mutane. Yana daga cikin rukunai da ake kira guda shida, alkulliyatu sit: tsara addini da mutunci da hankali da dukiya da kuma mai rai, sannan da mutunci. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين في كل مكان. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته، وسألك فأعطيته، واسترزقك فرزقته، وإلى دار السلام قربت يا رب العالمين، وعن المنكرات بعدت يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.